Kuma yanzu akwai wasu kafirai ma sun shigo yanzu, sun kafa wani wai masu ɗaukan hoto da shirya event. Sun shigo daga wasu jihohi, wasu kafirai sun shigo Kano yanzu. Su suke shirya yadda za a yi biki da yadda za a ɗau hoto da irin kayan da ango zai sa. Eh, ba shi ba, ba pre ba, su suna shirya yadda ake yin event ne. Ma ake kiransu ko arrangement, arrangers, yawa, planners, event planners, wedding planners, wedding planners sunansu. Su za su zo su ce, to ke tsaya a haka, kai kuma tsaya a haka, to ɗora hannunka a saman kanta, sannan jiyo ta haka. To ok, to kaga wannan shine na celebrities. Marasa mutunci. Za ce haka suke celebrities. Sai a ɗauko maka hoton wani gangame man arne ko wani gangame musulmi kangararre, sai a ce maka waɗannan su ne star a duniya. To kaga da zai hoto ga yadda yi, to in kai za ku yi kama. Sannan kuma su zo gurin da za a wedding din, ina iyaye za su zauna, ina kakanni za su zauna, wace irin riga za ki sa. Sai a ce ga riga, sai a ɗauko miki a cikin bidiyo, a ɗauko miki hotuna. Akwai wata tauraruwar fim da take ƙasa kaza da za ta yi aurenta ta sa irin wannan riga, to za ki zama kece the second in the world da kika sa wannan rigar. Saboda haka wannan celebrities ce. Saboda haka sai ki kaza, ki kaza. Fitina fa da yawa. Shi yasa yanzu iyaye su dinga bi a hankali. Fitina ce ta zo. Shi yaro in yan kai 18 har 25 har 30, yana fassara komai a duniya ne da ƙi da so kawai. Sai ya kusa 40 yake gane in an masa faɗa da gaske ake. Amma a wannan shekarun in ka ce kai ya kaza, to kai kawai enemy ne. In ka ce a yi, to kai masoyi ne. Da so da ƙi yake fassara komai. To sai ka ga ka haifi yaro, ka gama wahalhalun ka komai, wata yarinya ta zo ta ɗauke shi. Ko ki haifi yaro, duk ki gama wahalhalun ki gaba ɗaya, ki zo saboda wata yarinya da kika ja daga da ita, sai ya watsar da ke uwar, ya ɗauki yarinyar. In ya zo, kai ni fa ina da wacce zan baka. A mama, ina da tawa. Haba ɗana, ka yi tawa mana. A na ki to ba komai, mu ga takan. Allah ya mata albarka, Allah zo da ko lafiya. Shikenan mu sha biki, Allah ya zauna da ko lafiya. Shikenan an wuce gurin. Amma ki kama la'antar naki, kin ga kin yi asara. Na farko ya kangare miki, na biyu kin ga matsi ne masa. Ƙarshe dai asara kanki za ta dawo. Ko ka kafe ka ce kai ba ruwanka, ba ruwan abokanka da yan uwanka, kuma a je a sha biki, a sha kiɗa, a yi komai, a yi komai, komai, an yi jika kuma a sa sunanka. Ba yadda za ka yi kuma. Saboda haka mu ba a hankali wallahi, wannan zamanin sai ka yi karatu ta ɓangarori daban-daban. Daban-daban, ka karanta rayuwa, ka karanta zamanin, ka karanta al'ummar, ka karanta hadisan da Annabi ya faɗi abubuwan da za su faffaru. To sai ka dinga aunawa, watakila sun fara faruwan ne daga inda kake ko a kanka. Cewa za a samu iyaye, ‘ya'ya su kangare ma iyaye, su ki ɗaukan shawararsu, su ƙi yin shawara da su. To sai ka ɗauka, in ka ba ɗanka shawara ya ki ɗauka, sai ka ɗauka jarabawa ce ta zo, ya ka bi shi a hankali.